Idan ƙasa ta rikice, manyan 'yan siyasa har da ministoci, kwamishinoni, manyan alƙalai da duk wasu masu ruwa da tsaki a cikin gwamnati su za su fi kowa shan wahala, in ji Bukar Tubulama, ɗaya daga cikin masu fashin baƙi a Najeriya.
Akwai labarin da ina ga professor, wani professor mu ne a jami'a ya bamu shi, ban san ko zai so in kira sunan shi ba. Yake bamu labarin rikicewar ƙasa. Yace lokacin da ya je Saliyo, rigimar Saliyo nasu. Yace wallahi a Saliyo da suka je, alƙalan Supreme Court ɗin Saliyo ya gansu da roba irin na almajirai a hannunsu suna bin layin abinci a sansanin 'yan gudun hijiran United Nations. Kuɗin nan fa da barayin 'yan siyasan nan suke sata, da sanatocin da ministocin da ba da shugaban ƙasar da gwamnonin da kwamishinonin da 'yan majalisun, sai ban an zauna lafiya ne kuɗin zai ci. Sai ba da zaman lafiya kuɗin zai ci. In fa suka rusa ƙasan nan, wallahi sai ka ga minista da kokon bara ya je ya shiga layin raba abincin 'yan gudun hijira, 'yan wato wanda ƙungiyoyin jin kai suke rabawa. A Kano sai ta faru, a Borno sai ta faru, a Yobe sai ta faru, sai kaga kwamishina yana yawo ba takalmi. Wallahi in suka rikita Najeriya. Kuma dama talaka ba daɗi yake ji ba, in suka rikita ta su za su wahala. In kana so a zauna lafiya, ko ka azurta kanka, su sauran ba sai ka ba su abinci da abin da za su sha da maganin da za su kai iyalinsu. Ka fa sai fa ka ba su basics tukunna ake zama lafiya. In fa kasan nan ta rikice, yan siyasan nan da suka zama azzalumai, barayi, marasa tausayi, wasu ma zaka ce marasa imani, dan ba za ka taɓa tsammanin waɗannan sun yadda za a tashi kiyama ba, wallahi sai sun fi kowa wahala. Alƙalai da ake haɗa baki da su ana cuta, manya-manyan 'yan sanda da ake haɗa baki da su ana cuta, wallahi sai sun zo sai sun fi kowa ɗanɗana kuɗa su. Sai kaga alƙalin high court da court of appeal wallahi ya je yana bara. Aka rikita Najeriya, wallahi su aka rikita. Kuma wannan hanyar da gwamnatin nan ta ɗauko, wallahi za ta rikita Najeriya. Ba zai yiwu ka kashe mutane da yunwa da fatara ga rashin tsaro, na kashe su kamar beraye, ko beraye ake kashewa yadda ake kashe mutane a Najeriya, ya kamata a yi wa aka magana. Wallahi edita, in suka ci gaba da wannan abin za su rikita ƙasar nan.
Haka ne.
Kuma abin nan yana ta ƙara ƙaruwa, kabilanci yana ta ƙara shigowa, maganar rashin tsaron nan. In suka rikita Najeriya, wallahi manyan nan sai sun fi kowa wahala. In kunne ya ji, jiki ya tsira.
Tabbas talakan Najeriya baya jin daɗi, kuma kowa ya san da wannan, wanda a halin yanzu ma talakan Najeriya ya fidda rai da rabo da samun 'yancin kansa. Gashi dai Turawa ba su suke mulkan Najeriya ba, amma gwara ma Turawan, in ji wasu matasan na Najeriya. To amma me kuka fahimta dangane da kalaman Bukar Tubulama? Allah ya sa mu dace.
Subscribe my YouTube.